Yaran da har yanzu suke a ƙasar Ukraine suna fama da lalurar damuwa sakamakon tashin hankali na yaƙi da suka gani. Don taimakawa yaran, masana ilimin halayyar ɗan adam a ƙasar Ukraine na amfani da wata hanya don kawar da tunanin yaran daga tashin hankali. Ana Kostyuchenko ta aiko mana da rahoto.
Irina 'yar shekara 9 tana wasa cikin natsuwa da 'yan uwanta a gida a wani ƙauyen Kraslivka da ke wajen birnin Kyiv. Amma 'yan watanni da suka gabata tana jin tsoro idan ta ji ƙaran hayaniya, in ji mahaifiyarta Natalia Ladan. A cikin watan Maris a farkon yaƙin, iyalan suna zaune ne a kusa da wani wuri da ɓarin wutar Rasha ke isa.
Ми були в погребі, був сильний взрив, шум, діти неймовірно почали кричати, вирубило світло.
Muna zaune a cikin ƙasan wani gini, muna jin ƙarar fashewa, yara suna ihu suna kuka babu ƙaƙƙautawa. Wuta ta ɗauke, akwai matuƙar tashin hankali.
Ну, це було дуже жахливо.
Mun gano 'yan Rasha sun harba makami a wani wuri da ke kusa da mu. A lokacin da roka da Rasha ta harbo ya lalata rufin ginin da muke ƙarƙashinsa. Ladan ta ce mun bar wurin zuwa yammacin Ukraine da 'ya'yanta mata biyu da 'yan uwanta da su ma 'ya'yansu. Sun dawo a cikin watan Afrilu bayan da 'yan Rasha suka fice wurin.
Годівниця ми кожного дня
Amma Ladan ta ga har yanzu 'ya'yanta na cikin tsananin damuwa. Iyalan sun yanke shawarar zuwa ɗakin kayan wasan yara da masana ɗabi'ar ɗan adam na Ukraine suka shirya domin taimakawa yara akan damuwar da suke da ita.
Це такий спеціальний
Ɗakin kayan wasan yaran wani wuri ne na musamman da aka keɓe, inda yara da ma manya za su iya samun jinya da kuma damar ficewa daga fargaba da damuwa ta hanyar amfani da kayan wasan.
психологічну допомогу.
A lokacin da Irina ta ziyarci ɗakin, ta ɗauki jakin daji a cikin kayan wasa da dama. Masana halayyar ɗan adam sun ce ta maida duk damuwarta na yaƙin akan abin wasan, kuma tana ma firgicewa da abin wasan.
І коли я лягла з нею спати,
Da na je kwana da ita, na yi mafarki mai ban tsoro. Sai na ce umma na ta ɗauki abin wasan ta kai wani wuri, ba na son na gan shi. Wani masanin halayyar ɗan adam na yankin, Vita Moskalenko, ya ce yarinyar ta maida tsoronta a kan kayan wasan. Yanzu za ta iya zaɓen sabon abin wasa ya abokance ta. Bayan ɗan jinkiri, sai Irina ta zaɓi maciji a matsayin ƙarfinta.
Що ти хочеш? Що дивись, у нас є папір, у нас є олівці.
Shin wannan ya dace?
То що вона?
Eh, ina ganin haka.
Точно? Точно.
An buɗe ɗakin kayan wasan yara na farko ne a cikin watan Yuni. Yanzu akwai irin wannan ɗakin kimanin guda 100 a faɗin Ukraine da suka taimaka wa sama da yaran Ukraine 1,600. Akwai shirin buɗe irin waɗannan ɗakunan ga 'ya'yan 'yan gudun hijiran Ukraine a wajen ƙasar, yayin da da dama suka saura a ƙasashen waje a Latilas, yayin da ita kuma Rasha take ci gaba da auna muhimman abubuwan more rayuwar al'umma.